Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hawaye akan ruwa, kashi na 6. A daidai lokacin wani yaro na maƙotansu ya shigo, ya miƙa mata baƙar leda ya ce, "Gashi abbanki ya ce in kawo miki." Salma ta ware idanu yayin da gabanta yake faɗuwa ta ce, "Jafar, ina ka gan shi?" Fargabar ta ɗaya kada zuwa ya gabata nan, ya baya a ajiye mata a maƙota. Yaron da ta kira da Jafar ya ce, "Mama ta aike ni kasuwa ɗazu da na zo ba nan." Salma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na gode, ka gaida min Murjanatu." Au, na manta ashe bata dawo daga Bakori ba. To ka gaida min mama. Sai dai ta watsa ruwa sannan ta fara aiki, ya kira lambar ta ɗaga. Tana aiki yana mata hira. Murya Abba ta ji, da sauri ta tsinke kiran ta ɓoye wayar, ta fito tana mishi sanda zuwa. Washe gari Abba yana fita, ta sauri ta gyara gidan. Sadiq na tura mata test ta fita. A bakin titi ta hango motarsa, ta karasa ta buɗe ɓangaren mai zaman banza ta shiga. Ya ja mota yana tuƙi yana kallon ta yana murmushi. Ta ɗan dube shi ta ce, "Me? Har yanzu ƙamshin nawa bai saki jikinki ba ne?" Sai da ta turo baki sannan ta ce, "Ai kai ne kana zama kusa da mutum sai ya kwashi ƙamshinka. Musamman matata Salma, mata Abubakar Sadiq." Ta kalli gefe tana ɗan murmushi. Yana fakin suka fito suka shiga ciki. Ya zauna a falo yana kallon TV yayin da ta wuce sama ta rage kayan da ke jikinta, ta ɗaura tawul ta shiga wanka. Ta shirya cikin baƙar arabiyan gown, ta yane kanta da mayafi, ta sako ƙasa ta wuce shi a falo zuwa kicin. Jide ya kira sunanta, Salma, ta tsaya cak. Ya ƙarasa tare da ɗaukarsa a hoto. "Kin yi karin kumallo?" Ya tambaya. Ta girgiza kai. "A'a. Koko ne na ba yaro tun da ka ja min Allah ya isa." Sai take ta duban hancinta ya ce, "Yawan mata kirki." Ta bige hannunsa ya ce, "Ouch." Sai da ta yi mishi gwalo sannan ta wuce kicin, ta haɗa masa karin kumallo ta jera akan teburin cin abinci. Yana ci yana kaɗa kai, yana zuba santi tana dariya. A tare suka wanke kwanukan da suka bata, ya zauna a falon ta wuce sama. Ta gyara ɗakinsa da ban ɗaki, ta wanke boxers da singlet ɗin shi ta shanya. Ta sako ta gyara falo ta kunna turaren wuta. Sadiq limshe idanu ya buɗe ya ce, "Allah ya miki albarka matata mai tsafta." Ta amsa da amin. Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "In shirya kamar yadda ni gida?" Ya yi mata banza. Dama ta san za a rina. Ta faɗa ne kawai da saka ran wataƙila ya yadda. Bayan wani lokaci ta miƙe ta haye sama, ta zare gown ɗin da ke jikinta ta maida kayan da ta zo da su. Tana ƙoƙarin fita ya kira lambar ta. Tana ɗagawa ya ce, "Kina da baƙi a falo." Ta ɗan harari wayar tana duba agogo, ta ga akwai sauran lokaci sosai. Ta zaro wani leshi ɗinkin bubu. Ta kashe ɗaurin kallabi ta fesa turare mai sauƙin ƙamshi. Kafin ta fita tana mamakin wasu baƙi ne kuma. Tun daga matakalar bene ta jiyo muryar Mumsi. Mumsi ce tare da Rumana. Da murmushi akan fuska ta yi masa barka da zuwa. Ta jera musu fruit da drink akan teburin da ke tsakiyar falon. Ta zauna kusa da shi tana faɗin, "Sannu da zuwa Mumsi. Rumana, sai yau kika yi niyyar zuwa?" Sadiq ya ce, "Ai mun yi fushi." Mumsi ta ce, "Ni na hana ta zuwa kada ta takura muku. Yanzu ma za mu je sayayya ne muka biyo in duba ku." Rumana ta madaidace fuska ta ce, "Mumsi, ki ban in yi musu wani." Salma ta yi tsuru-tsuru tana hango baya da ƙurar da wani Rumana a gidan zai janyo mata. Idan an bai koma gida bai tare da ita ba akwai damuwa. Wurin Sadiq ta ɗauki dodon kunnenta. "Mamsi, ki bar ta mana wuni." Ya faɗa ne kawai domin ya ga yadda za ta yi, amma shi da kansa ya san tunda Mamsi ta ce siyayya za su je, aiko abu ne mai matuƙar wahala ta tafi ta barta. Ta dube shi da sauri idanunta a waje, ya kalli gefe ya fuske. Kamar bai fahimci kan bayan da ya mata a maganar da ya yi ba. Mamsi ta girgiza kai ta ce, "A'a, siyayya za mu je, dama biyuwa muka inga lafiyar ku. Ai ba za a yi haka da ni ba. Inda na taho tare da ita, haka za mu koma, kafa ta kafarta. Da ran da ta shirya don kanta sai ta zo ta yi muku wani." Sadiq ya ce haka ne. Ya rubuta text message ya tura wa Salma. "Akwai lace guda biyu a closet, ki ɗauka ki ba Mamsi." Salma ta dube shi sai kuma ta yi excusing kanta. Ta wuce sama ta ɗauko su a closet ta saka a cikin leda. Mamsi ta miƙe tana faɗin, "Rumana, tashi mu je." Suka kasa hau wajen mota. Salma ta buɗe gidan baya ta saka leda ɗin. Mamsi ta faɗa da fuskarta da murmushi ta ce, "Hanta abin arziki kuma? To na gode. Allah ya amfana. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba." Suka amsa da amin. Salma ta yi ƙarfin halin cewa, "Rumana, sai kin zo kenan." Rumana ta ce, "Wataƙila sati mai zuwa ki gani." Sai da suka fitan motar su sannan suka juya suka koma ciki. Salma ta ce, "Kaga lokaci ya ja, mu je in shirya ka sauke ni a gida." "To ranke daɗe, mu je in yi wanka sai in kai ki, ko kuma ki taya ni domin ya sauri, kin ga zai fi." Ta yi mishi wani kallo ya ce, "Oho dai, iyaka dai ki ce min makale mata manne mata, bi ta zai zai." Ta janyo hannunsa ta duba lokaci. Ta waro idanu waje, ta ji hannunsa ta tura shi ban ɗaki ta kulle tana faɗin, "Please ka yi sauri." Bayan awa ɗaya, Sarki na tuƙi tana aikin duba lokaci yayin da gabanta yake dukan uku uku. Ganin lokaci ya ja, yana fakin ta balle murfin motar ta fita, tana tafiya da sauri sauri. Sai da ta ɓacewa ganinsa sannan ya ja motar ya koma. Tana dusa ƙofar gidan ta gan shi a buɗe, gabanta yanke ya faɗi, idanunta a waje ta yi taras, lahirin jikinta yana rawa.
Dabara ce ta faɗo mata, ta yi ta shiga maƙotansu da sallama. Mata gidan ta amsa da fara'a ta ce, "Salma, ke ce? Ya mai jiki?" Salma ta ce, "Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Amin Anta Zainab. Akwai ƙanƙara?" Mata wacce ta kira da Anta Zainab ta ce, "Eh, bari in ɗauko miki." Ta shiga ɗaki jim kaɗan ta fito, tana ɗauke da leda da kuma kula. Ta ce, "Gashi ki kai ma abbanki. Allah ya ƙara sauƙi." Salma ta amsa da amin, mun gode. Tana fita daga gidan ta sauke ajiyar zuciya, ta shiga gida, ta tarar da Abba zaune akan tabarma. Ido bai ta da tuhuma ya ce, "Daga ina kike?" "Daga gidan Anta Zainab nake, maman yan biyu. Ta ce gashi in kawo maka, kuma tana maka ya jiki." Ta ajiye mishi kular, ya ce, "Allah ya amfana." Ta amsa da amin. "Na ji jikin ne ya mun wani iri, shi ya saka na dawo." Ya sanar da ita. "Allah ya ƙaro sauƙi. Amin." Ta zuba mishi abinci a plate. Gudun kar ya tambaya ta zuba kaɗan ta zauna tana tsakurar shi a hankali. Bayan sun gama ta juya sauran a kwano, ta wanke kular ta mayar. Ta dawo ta zauna akan kujera ya tsuguno. Duk ta rena gaskiyarta. Har Abba ya lura ya tambaya. "Salma, me yake damin ki?" Da sauri ta ce, "A'a, babu komai." Ta miƙe ta fara ayyukan gidan. Har dare Abba bai fita ba, da alama baya jin daɗin jikin ne sosai. Ta yi zuru tana jin vibration ɗin da wayar ta yake yi. Da ta ga zai gane, ta kashe wayar baki ɗaya, ta kwanta ta yi lamo tana tunanin Sadiq. Kiran asubar farko ta kira nambar sa, baya ɗagawa. Har gari ya haske Abba ya fita babu kiran Sadiq, babu text ɗinsa. Abin ya bata mamaki sosai, ya kuma ɗaure mata kai, ta ƙara kira shi mafi ɗaga ba. Anya kuwa lafiya yake? Ta tambayi kanta. Ta janyo kujera ya tsuguno, tana jiran kiran shi amma shiru. Ta yi zuru tana jujjuya wayar, tana tsumayin kiransa. Ta ajiye mishi text message amma babu amsa. Zumbur ta miƙe ta zara dogon hijab har ƙasa, ta fita ta tsere keke napep ta ce GRA. Ina soke ta bakin gate ɗin gidan, ta zaro kuɗinsa ta bashi. Ta sauko ta ƙwanƙwasa ƙofar da ke gefen gate. Mai gadi ya buɗe, yana ganin ita ce ya washe baki yana faɗin. "Hajiya, yana ciki?" Ta tambaya. Mai gadi ya bata amsa da eh, yana ciki, ta shige ciki. Yayi jim yana mamakin koɗaɗɗen hijabin da ya gani a jikinta. Tana shiga falo ta hango shi kwance a ƙasa, yana kuka kamar ƙaramin yaro. Ta ƙarasa da sauri ta kama shi ta ɗora kanshi akan cinyarta. "Ya Sadiq, me ya faru?" Sadiq ya fashe da kuka yana faɗin, "Salma, kaddara ce, ba haka nake ba, ba halina ba ne ba." Ta kasa gane inda maganganunsa suka dosa, amma duba da kamar a buge yake, sai ta yi masa fasara wataƙila yana magana ne akan halinsa na shaye-shaye. Ya ture ta fara kwaranya amai a ƙasa. Ta fashe da kuka, amai yake sosai har da ƙaƙari. Tana kuka take faɗin, "Ya Sadiq, me ya same ka? Me ya faru da kai? Baka da lafiya ne?" Sadiq ya shiru yana mai da numfashi, hankalinta ya tashi matuƙa akan halin da yake ciki. Ya fara rawar sanyi yana haɗa haƙora. Muryarsa yana katsewa ya ce, "Salma, ki lallaɓe ni, sanyi nake ji. Kai na ciwo, wayyo ciki na." Ta rasa yadda za ta yi da shi, ta fashe da kuka kawai. Ta zare hijab ɗin da ke jikinta ta lallaɓa mishi. Da kyar ta lallaɓa shi ta samu ya miƙe, yana tafiya yana tangaɗi suka wuce sama. Ya kwanta akan kujera yana mai da numfashi. Da sauri ya miƙe ya faɗa ban ɗaki ya durƙusa yana kwarara amai. Ta biyo bayan shi tana jera mishi sannu tana hawaye. Ya gama aman ta bashi ruwa ya wanke bakinsa. Ta matsa mishi ya wanka da ruwan ɗumi. Ta haɗa shayi mai kauri ta matsa mishi ya sha. Tana share hawaye da suka zubo mata ta ce, "Mu je asibiti." Ya girgiza kai ya ce, "A'a, ki ɗauko min magani a cikin loka." Ta miƙe da sauri ta ɗauko mishi maganin tare da gorar ruwa ta bashi ya sha. Ta ɗauki kofi ta miƙa mishi. Ya amsa ya shanye sauran shayin da ya rage. Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Na gode." Salma ta girgiza kai tana hawaye. Ya saka hannu yana goge mata hawayen. Ta kama hannun nasa tana gogewa a fuskarta. Bacci ne ya awon gaba da shi. Ta yi zuru tana kallon shi cike da tausayawa. Sai kuma ta miƙe ta gyara inda ya amai a falo da banɗaki. Ta gyara ɗakin. Ta wanke kayan da ya cire. Ta shiga kicin ta girka mishi abinci ta zuba a kula. Ta dama kunu ta zuba a flask, ta jera komai akan teburin da ke ɗakinsa. Ta kalle shi sannan ta mai da idanunta akan agogon bango. Sai kuma ta juya ta fita, tana tafiya tana waiwayen shi. Sai da ta yi tafiya mai ɗan tazara sannan ta sami keke napep ya sauke ta a gida. Tana hango ƙofar gidansa a buɗe gaban ta yanke ya faɗi. Ta ja tunga tana tunanin mafitar da za ta fitar da ita daga tuhumar Abba. Juyawa ta shiga wani gida. Ta gaida matar da ke zaune a tsakar gida saman tabarma tana fifita da mahuci. "Khadija tana nan?" "Eh, tana ɗakinta." Salma ta shiga wani ɗaki. Wata matashiyar budurwa ce zaune a kan katifa tana kallon fim a waya. Salma ta ce, "Dija manyan ƙasa." Dija ta yi dariya sannan ta ce, "Salma, ashe ana ganin ku, ya jikin Abba?" "Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Amin." Khadija ta tsayar da kallon ta ce, "Salma, ina saurayin ki mai kuɗin nan?" Salma ta yi jim sai kuma ta samu kanta da faɗin, "Mun rabu." Ta ware idanu ta ce, "Shi ne kika yi wa kanki ƙulli kika wa arziki dundu? Irin waɗannan riƙe su ake yi gangan ba a bari su subuce. Ni ba da in yi kuka a gaban murhun yunwa tana nukurkusa ta. Gare in yi a cikin AC ina yi ina yaga kaza. Ina korawa da lemo mai ɗan karan sanyi." Salma ta girgiza kai tana mamakin wasu mutanen da suke ganin kamar arziki shine rashin damuwa.
Bayan wata damuwa a ciki take tana ragargazan mai ita. A tsakanin masu kuɗi da talakawa kowa yana da damuwarsa, fatan kawai mutum ya samu nagari. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, ki dai ki roƙi nagari, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Wanda zai buɗe miki cikin shi ki ji damuwar shi, sai ki riƙe baki. Don kuwa wata damuwa a ciki take, tana da gurgusan mai ita, sai dai idan abin ya yi mishi ya zubar da hawaye ko ya samu sauƙin dubuƙin damuwarsa. Khadija ta ce, duk da haka auren mai kuɗin ya fiye miki zaman yunwa a wannan unguwar da sauran cikin ta kaɗai ya ishe ka tashin hankali. Wace damuwa ce tafi jin daɗi da fantamawa? Duk wacce take cikin daula kika ga tana hawaye, to na iskanci ne. Shegiya daɗi ne yi mata yawa. Salma ta girgiza kai tana al'ajabin wasu mutanen da suka ɗauki izgilanci akan damuwar wasu suka yafa a kansu. Sai ki ji an ce daɗi ne yi mata yawa, rashin godiya Allah ne. Idan banda iskanci tana cikin wannan jin daɗin take kuka? Kai co. Da za buɗe damuwar ta su gani, da sai su riƙe baki. Wata damuwar ta ciki take na gurgusan mai ita. Ta ja fasali sannan ta ce, hawaye akan ruwa mai wahalar gane kamani. Kamar yadda idan hawaye suka zuba akan ruwa ba a tantance launinsu da na ruwa. Kamar haka ne wasu hawayen mai zubar da su ne kaɗai ya sarara da kunci da damuwar da ke tattare da zubar da su. Kada ki zama mai iskilanci akan hawayen wasu, wata damuwa a zuciya take tana da gargazar mai ita. Zubar da hawayen ne kaɗai yake rage raɗaɗin. Kafin wata a cikinsu ta ƙara magana wani yaro ya shigo yana faɗin, Salma tana nan? Ami ta ce, eh tana nan. Yaron ya ce, abban da ne yake kiranta. Ami ta ɗan ɗaga murya ta ce, Salma, ki fito abban ki yana kira. Salma ta fito da sauri. Ami ta ce, ki gaida shi da jiki. Salma ta amsa da zai ji mun gode. Ta fita gabanta yana dukan uku uku. Ta shiga gidan ta same shi a tsaye da alama shigowar da yake jira. Fuska babu walwala ya ce, Salma, kada ki ɗauki halin da ba naki ba. Zan saba miki. Ta ce, Abba ka yi haƙuri. Daga kausa murya ce, Salma ki kiyaye ni. Zan yi mugun saba miki a gidan nan. Kar ki ce za ki ƙara bani haƙuri. Ki gyara ko kuma in gyara miki zama. Ba zan bari ki kwaso baƙaƙen ɗabi'u ba. Ya ajiye leda ya juya ya fita, ran shi a matuƙar ɓaci. Salma ta durƙushe a tsakar gida ta fashe da kuka, tana tana halin da ta baro Sadiq a ciki. Da muryace tana son ta je ta duba halin da yake ciki, tana tsoron abin da zai biyo baya. Dole ta haƙura da zuwa. To ina za ta je Abba yana nan? Haka ta raba dare tana tunanin halin da ta baro shi. Da kyar ta samu bacci ya awon gaba da ita. Tunda asuba take jera mishi kira bai ɗaga ba, ta yi tsuru-tsuru ta rasa abin da yake mata daɗi. Sadiq na ganin kiran ta ya share, yana mai jin haushin tafiya da ta yi ta bar shi a wannan halin. Ta bar shi shi ɗaya ko tunani ba ta yi ba akan kar ciwo ya tsananta. Ya taɓe baki ya ce, kamar ta damu da ni, haka ta tafi ko a jikinta. Ya duro daga saman gado ya wuce ban ɗaki ya watsa ruwa tare da ɗauro alwala. Ya zura farar da lafiya ya wuce masallaci sallar asuba. Bayan Abba ya wuce kasuwa, tana zaune akan kujera ya tsuguno, wai da ta yi tsuwa. Hannunta har rawa yake yi wajen ɗaga kira. Ta ce, ya Sadiq, hankali na ya tashi, ina kira baka ɗagawa, ya jikin? Daga ɗaya ɓangaren Sadiq ya ce, ki same ni a mota. Ita ya tsinke kira. Ta buyar da kallo cike da mamaki, sai kuma ta taɓe baki ta ce, hali zanen dutse. Sai ta tara rahotonsa da ke kan majigin wayar, sannan ta tara hijab ta fita. Ta hango motarsa a farkon layinsu, ta ƙarasa ta ɓalle marfin motar ta shiga. Ya ja motar ba tare da ya ce da ita komai ba. Ta yi ƙasa da kai, ta ci karo da koko da ya bushe akan hijabinta. Ta yi sauri ta ɓoye wajen, tana faɗin, ban sha. Sadiq ya taɓe baki, ta saci kallonsa ta ce, ya Sadiq. Ya yi kamar bai ji ba, ta fashe da kuka. Ya dafe kai ce, me kuma ne miki? Tana kuka har da shesheka ta ce, jiya da na koma gida tarwa ne Abba ya dawo. Sai da yi min faɗa. Ya ce sai ya yi mugun saɓa min, ya yi fushi. Ina son in je in duba ka, ina tsoron abin da zai biyo baya idan ya dawo ya ƙara tarwa bana nan. Ya gangara da motar gefen titi ya ce, Salma, na gaji. Iya haƙuri na yi haƙuri. Iya ɗaga ƙafa na yi miki. An zo inda haƙuri na ya ƙare. Ki faɗa mishi gaskiya ko kuma in yi abin da nake ganin shine mafitata. Na lura da ke baki san shiru ba. Na lura baki san kawaici ba. Haba, ni mijinki ne fa, ki matata ce. Aure aka ɗaura mana. Ta kunshe fuskar ta hijab tana kuka. Ya zuba mata idanu kawai, sai kuma ya ja mota ya kama hanyar gidan shi. Yana bakin ta fice ta shiga ciki, ya taɓe baki sannan ya bi bayan ta ya zauna akan kujera, yana kallon TV. Ta faɗa ban ɗaki tana wanka tana kuka har ta gama. Ta saka atamfa ɗinkin riga da zani ta sako kicin. Tana tafiya a sanyaye ya bi ta da kallo. Ta gama haɗa breakfast ta jera akan teburin abinci. Ta isa inda yake ta ce, na gama. Na ji, ya ba ta amsa a taƙaice. Ta yi tsaye tana jiransa. Sai da ya sha mula ya sha iska sannan ya miƙe. Ta bayan shi ta zuba mishi sannan ta zuba wa kanta. Ta tsakura kaɗan ta tashi ta wuce sama. Ta durƙushe a ɗaki tare da fashewa da kuka ta ce, ya Sadiq, ya kake son yi da kaina? Me suka baka fahimce ni ba? Haba, ya zan yi da raina? Haushi na yake ji. Sai da ta yi kuka mai isa ta sannan ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta, idanunta sun yi wani iri. Ta gyara ban ɗaki ta wanke shi, ta wanke boxer da singlet ɗin shi ta shanya su. Ta fito ta gyara ɗakin, ta saka turaren wuta ta fita ta gyara falo.
Sadiq dube ta ya ce, "Ke, zo." Salma ta yi saurin mai da hawayen da suke ƙoƙarin ƙwace mata, ta ƙarasa teburin abincin. Ya nuna mata kujera ta zauna. Da kanshi ya zuba abincin ya ajiye a gabanta, ya haɗa mata shayi mai kauri, ya ce, "Ki tabbata kin cinye shi kafin in sauko. Kada in fito in tarar da burbushin abincin nan akan farantin." Yana gama faɗin haka ya miƙe ya haura saman bene. Ya bar ta zaune tana zubar da hawaye. Tana hawaye tana tura abincin har ta gama ta shanye shayin. Ta ji ɗan dama-dama, tana jin yunwa ba kaɗan ba, kasancewa ba ta yi kalaci a gida ba. Kuma ta saba da kalaci da wuri. Fushin da take yi kwashe mata yunwar har take jin ta kamar ba ta buƙatar abinci a nan kusa. Ta tattara kayan da suka bata ta wuce da su kicin ta wanke, sannan ta gyara kicin ɗin. Tana fitowa ta ci karo da shi yayi shirin fita asibiti. Yayi kyau sosai a cikin kayan suit masu tsada. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Akwai dogon riga akan gado, ki saka ki same ni a mota. Akwai niqab akan bedside drawer, ki rufe fuskarki." Ta fashe da kuka ganin har lokacin bai daina fushin da yake ba. Barinsa da ta yi shi kaɗai ta yi laifi, amma ya za ta yi idan ta tsaya Abba ya koma gidan ya tarar bata nan? Ba ta san dalilin da za ta bayar ta wanke kanta ba. Ba za ta iya sanar da shi auren da ta yi ba. Ta kama hannunsa tana ci gaba da kukan ta ce, "Ka yi haƙuri ka daina fushi da ni, yana damuna. Na tsorata ne a lokacin ganin Abba ya yi fushi sosai, amma wuni ne ina tunanin ka. Sai da na raba dare ina tunanin halin da na baka a ciki, sannan na samu na yi bacci. Ina ta kiran ka baka ɗaga ba. Na damu matuƙa gaya, ba da yadda zan yi ne." Sadiq ya kama hannunta ya cire daga riƙon da ta yi mishi, ya ce, "Ni ina da yadda zan yi. Ina jiran ki a mota. Kina ɓata min lokaci." Da za ka yi wuce ya bar ta tsaye tana kuka. Ta juya tana goge hawaye, wasu zababbi suna zubowa. Ta wuce sama, ta tarar da wata tsaliliyar doguwar riga akan gado. Sai da ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa, sannan ta fito ta shirya ta zura rigar. Gashinta ya warware ya sauka akan gadon bayanta. Ta tattare shi ta yi mishi gammo. Ta yane kanta da mayafi ta ɗora niƙaf sannan ta fita. Ta same shi cikin mota ta buɗe ɓangaren mai zaman banza ta shiga. Bai ce da ita kuma bai ja mota ya fice daga gida bayan ya yi wa mai gadi alheri. Ta ɗage niƙaf da ke kan fuskarta za ta yi magana. Ta ga ya murtuke fuska. Ta mayar da kalamanta cikinta. Ta jingina bayanta da kujera ta limshe idanu. Tana jin damuwa da zulumi suna nukurkusar ta a ciki. Ga damuwa ta fushin da yake da ita, ga kuma zulumi akan kada Abba ya koma gida ya tarar bata nan. Bayan gargaɗin da ya mata jiya, tana tsoron haɗuwarsa idan ya ƙara komawa gidan ya tarar bata nan. Ba zai yi mata ta daɗi ba. Sadiq ya danna mota cikin asibiti. Ƙato ne sosai mai kyau kamar ƙasar waje. Yana fakin aka buɗe mishi ƙofa ya fito ya zagaya ya buɗe ɓangaren da take. Ta buɗe idanunta, ta dube shi tare da janyo niƙaf ta rufe fuskarta. Sannan ta zura ƙafafunta ta fito. Ya kama hannunta yana tafiya tana biye da shi. Hannu kawai yake ɗaga waɗanda suke kwasar gaisuwa. Suka bi ta private elevator ɗinsa zuwa hawa na ƙarshe inda ofishinsa yake. Ƙaton ofis ne sosai, sai dai bata damu da ƙare mishi kallo ba. Damuwar da take damunta haɗi da zulumin da yake ɗawainiya da ita ya wuce takin da za ta tsaya tana bawa idanunta abinci. Ya zauna a kujera sai yana duba wani kundi. Ya kira wata ma'aikaciyar jinya ta shigo ta ɗauki wani kundi ta fita. Sadiq ya buɗe firiji ya zaro drinks ya haɗa mata da snacks. Ya ɗauki wayar ta ya buɗe ya miƙa mata. "Ungo, ki shiga YouTube ki saurari littafi ko kuma ki kalli fim kafin in dawo. Zan duba patient ne, sai mu wuce gida ki gaida mamsi." Ta ɗan kalle shi sai kuma ta ce, "Bacci nake ji." "Okay, ki kwanta abinki. Idan na dawo zan tayar da ke. Please, idan lokacin komawa ta gida ya koda baccin ya yi min daɗi ka tayar da ni." Bai ce komai bai sumbaci hannunta sannan ya fita. Ta taɓe baki tare da hararar hotonsa da ke kan wayar ta ce, "Ba a kallon hoton nasa tun da ɗaure min fuska yake yi." Ta soya hoton zuwa hotonta, ta ajiye wayar ta kwanta tare da limshe idanu. Bacci ne ya awon gaba da ita, ya shigo ya gyara mata kwanciya ya fita. Har fita ya dawo tana bacci, ya zuba mata idanu ya ce, "Sleeping Beauty." Magana ta ce ta dawo mishi akai inda take cewa, "Sai ta narfa dare ina tunanin halin da kake ciki, sannan na samu ne bacci." Ya shafi gemunsa yana murmushi. A hankali ta buɗe idanunta ta sauke sa a kansa, ta turo baki ta ce, "Ka daina ƙare min kallo." Dariya ta bashi, ya zauna kusa da ita ya janyo hannunta yana murzawa ya ce, "To yi haƙuri, tunda kallon ya zama laifi." Ta kalli gefe, ya yi dariya sannan ya ce, "Hannu sallah kina bacci. Ki tashi ki yi alwala ki yi sallah mai mamu sai siyayya mu je mu gaida ta." Da sauri ta kai dubanta akan agogo yayin da gabanta yanke ya faɗi. Ta kalle shi ta ga ya murtuke fuska. Dole ta haɗe magiyar da take shirin ta yi mishi, ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta yi alwala. Ta fito ta tarar ya shimfiɗa mata da duma, ya nuna mata alƙibla. Ta tada sallah, tana gamawa ya ajiye mata ta ƙauye. Ta dube shi ta yi rauraure idanu ta ce, "Abba na." Shiru babu alamar zai tanka mata. Idan ta suka cika da ƙwalla tana faɗin, "Abba na fa." A zafafe ce, "Ke." Ya murtuke fuska daga kausa murya ya ce, "Ki cinye abincin baki ɗinsa, ba na so in tarar da ko loma ɗaya. Kuma idan kika yadda ɗigo ɗaya na hawayen ki fita ba zan mai da ke gidan ba, sai ki kukan mai dalili." Ta saka gefen mayafinta ta share hawayen da shi.
Cikin duka tsawa ya ce, "Me nace miki akan ɗigon hawayen ki ya zuba?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Amma ai ba zubowa yayi ba. Gogewa ne da mayafi na, kuma tsakanin da Allah sai a ce za a raba mutum da babansa, daga na ce abba na sai cibi ya zama ƙari." A tsawace ce, "Kinan ni ne mai raba mutum da babansa?" Da sauri ta ce, "Ayya, ba haka nake nufi ba." Ya tsare ta da idanu ya ce, "To me yake nufi? Ki yi min fashin baki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ayya, ka yi haƙuri, na tuba, Allah ya baka haƙuri. To na ji ci abincin. Idan na ci za ka kai ni wajen abba na?" Ta faɗa kamar wacce take tsoron magana. A take haɗe rai, ta turo baki ta ce, "To zan ci abincin." Bayan sun gama cin abincin, miƙewa ya kama hannunta suka fita. A bakin wani katafaren shopping mall ya yi parking, ya fito ya zagaya ɓangaren da take. Ta kama hannunsa ya taimaka mata ta fito. Ya kama hannunta suka shiga ciki. Wasu ‘yan mata suka zuba mishi idanu. Wace wata tafi su kyau da tsaurin idanu tana tafiya tana karairaya. Ta tsaya a gabansu ta ce, "Sannu kyakkyawa." Salma ta kafe yarinyar da idanu yayin da kishi ya tokare mata maƙoshi. Bata san tana kishi ba sai a lokacin. Bata san lokacin da ta shiga tsakaninsu ba. A irin zafafan nan. Jikin da har rawa yake ta dake niƙaf da ke fuskarta. Ta ce, "Ki kuma ɗabi'a ki kenan? Magana da mazan mutane? To sai dai ki haƙuri, wannan nawa ne ni kaɗai. Mijina ne kuma ya fi ƙarfinki. Wannan mallaki na ne, sai ki je ki nemi wani. Wannan da yake gani nan gani nan bari sadakin bazawara. Ai ko da na budurwa ne ya fi ƙarfin wasu. Sai ki ɓace min da gani." Ta ƙarasa magana tana nuna mata hanya. Yarinyar ta murmusa da faɗin, kamar shi ne magana ba ke ba. Takaici ya zo wa Salma wuya, ta ji hannun fu su kai wani ɓangaren. Ta janyo trolley ta dungura mishi, yana tura mata tana ɗaukar abubuwan da za a kai wa Mamsi. Ya kai ta ɓangaren sarƙoƙin gwal, tana gwadawa yana mata alama da hannu ta madubi. Wani ɗan uban sun gwal ta gwada, ya haɗe babban ɗan yatsansa da manuniya, ya sakar mata murmushi. Ta ba da aka saka a kit aka saka musu leda, suka ƙarasa wajen biyan kuɗi, ya biya suka fito. Yayin da aka biyo su da kayan a cikin manyan ledoji har mota. Ya tada mota ya nufi gidan Mamsi. Lokaci zuwa lokaci tana duba agogo, ji take kamar ta fasa kuka. Tana son ta yi mishi magana amma ta yi shiru saboda a zauna lafiya. Yana fakin ya fito tare da zagayawa ya buɗe ɓangaren da take. Ta fito suka shiga ciki, yana gaba tana biye da shi. Babu kowa a falon sai masu aiki da suke ta kaiwa da komowa. Ta zauna a falo yayin da Sadiq ya wuce sama. Jim kaɗan ya sauko tare da Mamsi. Ya zauna a gefen Salma yayin da Mamsi ta zauna akan kujera, doguwar kujera. Salma ta gaishe da ita, ta amsa da kulawa. Masu aiki suka cika gabansu da drinks da snacks, haɗi da dambun nama. Salma jin da take kama akan gaya, tana tunanin abin da za ta tara a gida, gabanta yana faɗuwa. Ta janyo leda ta ajiye a gefen ƙafafuwan Mamsi ta ce, "Gashi a saka musu albarka." Mamsi ta faɗa da fuskarta da murmushi ta ce, "Na gode, Allah ya sa albarka, Allah ya amfana." Salma ta kalle shi tana mishi alama, shi kamar bai gani ba. Rumana ce ta sako daga bene, ta rugo da gudun da ta rungume Salma, tana faɗin, "Oyoyo matar yaya." Sadiq ya ce, "Ke tsaya ki targaɗa min mata." Kunya ta kama Salma, amma shi gogon kuwa a jikinsa. Rumana ta turo baki, ta kama hannunta suka wuce sama. Ta kawo mata dambun kaza da ruwa. Abu kaɗan Salma za ta kalli agogo yayin da gabanta yake faɗuwa. Rumana ko ta dage sai zuba mata hira take yi. Ko fahimta hirar ba ta yi, hankalinta kacokan yana gida. Ji take kamar ta tsuntsuwa ta ganta a gidansu. Rumana ta ɗauko waya tana musu hotuna. Ta fita jim kaɗan ta dawo. Salma ta ce, "Ya Sadiq fa?" Rumana ta ce, "Yanzu ya tafi. Ya ce sai idan ya dawo sannan zai ɗauke ki ku wuce." Anya ba zare jiki zan yi in wuce gida ba? Zuciyarta ta kitsa mata. Wata zuciyar ta ce, "A hir ɗinki, abin da zai biyo baya sai ya fi wanda kike tsoro. Lokaci ne har riga da ya ƙure." Da wannan ta haƙura ta zauna, lokaci zuwa lokaci tana duba agogo. Har kiran shi ta yi bai ɗaga ba. Daga nan bata sake kira ba kada ta yi wani laifin. Rumana ta ce, "Mu je garden." Salma ba ta da zaɓin da ya wuce miƙewa ta bayanta. Suka bi ta ƙofar baya suka bayyana a lambun gida. Ta yi kamar tana karatun novel da Rumana ta shafa mata lafiya da hirar da ba ganewa take yi ba. Bata karya ba ta tura mishi text message. "Ya za ka yi min haka? Ko da yanzu na koma gida akwai damuwa tun da ya riga da ya dawo." Jim kaɗan ya maido mata amsa. "Na fita, idan na dawo sai in sauke ki. Idan kika sake kika koma da kanki, da kaina zan je in ɗauko ki in maido da ki." Ta yi zuru har Rumana ta lura ta tambaya. "Salma, me yake damin ki?" Ta girgiza kai, "Babu komai." Ji take kamar ta fasa ihu. Abu kaɗan za ta duba lokaci. Suka miƙe suka koma ciki. Salma ta kwanta akan dogo kujera ta yi lamu tana tuna faɗan da za ta tara a gida. A haka ɓarawo bacci ya gaba da ita, sai farkawa ta yi ta ganta kwance a ɗakinsa akan gadonsa. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na 7. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.